Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ke kore zargin da ake mata na maida ƙasar zuwa tafarkin jam'iyya guda.
Akwai wani gwamna wanda ya fito ya ce ana yi wa kujerarsa barazana ko kuma shi kansa ana yi masa barazana ko kuma lalle sai ya bar jam'iyyar da yake ya shigo jam'iyyar APC? Akwai gwamnan da ya fito ya faɗi wannan koda da wasa ne?
Masana sun ce salon iya siyasar jagorar gwamnatin ta sanya ake samun ƙaruwa ta masu dawowa cikin gidan jam'iyyar ta APC.
To dunan da kamfin da ake yi ba na Allah da Annabi ba ne. Da kamfin ne na kowane gwamna yana tsoron ya rasa abin da yake samu, ba dan Allah suke yi ba. Kana samun biliyan 4, tunin biya sa duk wata kana samun biliyan 12. Ita suke kallo ba al'umma ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 da ya gabata, Peter Obi, ya ce dukkan wata dama da za ta tabbatar da samun nasarar zamansa shugaban ƙasar Najeriya sun riga sun gama bayyana a shekara ta 2027.
Peter Obi yana nan tsayin daka akan bakansa cewa zai tsaya takara na kujerar shugaban ƙasa a Najeriya.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa na wannan lokaci. Mai sauraro, Adam Suleiman Muhammad ke maka sallama da yin marabalale a cikin wani sabon shiri na kowane gauta da yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Shirin na wannan lokaci za mu faro shi ne yayin da zaɓen shekara ta 2027 ke kusatowa, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na ci gaba da mamaya, tana janye manyan 'yan siyasar ƙasar nan zuwa cikin gidan jam'iyyar tata. A cikin makon nan kaɗai gwamnoni biyu ne daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP suka sauya sheƙa zuwa cikin jam'iyyar ta APC. Hakan na zuwa ne yayin da ake ta hada-hadar shekara ta 2027 da ke ƙara matsowa, kuma harkokin siyasa na ƙara yin zafi. Da ko zuwa yanzu jam'iyyar APC mai mulki na da ikon jihohi guda 24 daga cikin jihohi 36 da ake da su a Najeriya. Jigajigan 'ya'yan jam'iyyun adawa a Najeriya da suka haɗar da gwamnoni da 'yan majalisun dattawa da na tarayya da na jihohi na rigirgen komawa jam'iyyar APC mai mulki. A ɓangare guda kuma jam'iyyar ta PDP, wadda a ƙarshen zaɓen shekara ta 2023 ke da iko ga jihohi guda 11, a yayin da yanzu ta koma mai iko da gwamnoni guda takwas kacal. Tuni dai wasu daga cikin masu nazarin siyasa a ƙasar nan ke zargin gwamnatin na shirin yin ƙarfa-ƙarfa da fito da sabon salon samar da jam'iyya guda ta hanyar tursasawa da aka daɗe ana zargin jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasar. Da jam'iyyar ta APC ta daɗe tana kore wancan zargi da wasu ke yi mata, da ko a cikin tattaunawa teburin kowanne gauta da daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar, Malam Bala Ibrahim, ya ce sun daɗe suna hilar a kawo wata hujja guda da za ta tabbatar da wancan zargi da wasu ke yi wa jam'iyyar, face kawai salon shugabancin da shugaba Tinubu ke yi ne ya sanya wasu da suka gamsu da salon gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya suke komayya cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar.
Damar da jam'iyyar APC ke baiwa duk wani mai sha'awar tsaya takara ko kuma cimma wani buri ana badawa yadda ya kamata, ta yadda babu wani wanda zai ce ana masa karfa-karfa ko ana hana shi cimma burinsa a siyasance. Kila waɗannan abubuwa gami da kuma wasu ayyuka da waɗanda ke riƙe da muradun iko suke aiwatarwa waɗanda suka zo daidai da manufofin jam'iyya na daga cikin dalilan da ke sawa waɗanda ke wasu jam'iyyu na adawa suke barin jam'iyyun nasu suna shigowa jam'iyyar mu. Mu muna yin abubuwa ne yadda kundin tsarin mulki na ƙasa da na jam'iyya suka ce a yi bisa tsari na demokuraɗiyya. Ya rage ga waɗanda suka shigo su kuma a tambaye su a ji menene ya faranta musu rai ya kuma bakanta musu rai a tasu jam'iyyar suka baro ta suka dawo wannan jam'iyya tamu da muke ciki.
Ina zargin da wasu suke yi na cewar kamar ita jam'iyyar APC Tana ƙoƙarin ta ga ta samar da jam'iyya guda ɗaya ne a ƙasar, wato one party system da ake zargi.
To, zai yi wahala a ce ƙasa kamar Najeriya ta koma bin tsari na jam'iyya ɗaya tilo. Abu ne mawuyaci domin sai ka yi gyaran kundin tsarin mulki. Ba wai kawai dan kana da tarin mukamai, gwamnoni da 'yan majalisa a jam'iyyarka, shikenan wannan jam'iyya da take mulki ƙasar ta zama ƙasa ƙarƙashin ikon jam'iyya ɗaya tilo ba. Haka ba ne. A gaskiyar magana, wato babu wannan tunanin ma a tsarin jam'iyyar APC. Saboda ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ra'ayi na ci gaba wacce take so ma a yi adawa, domin demokradiyya idan babu adawa harkar sai ta zama lami ba daɗi, ka zama kawai kai kaɗai za ka riƙa yin abin da ka ga dama, wanda ko ba shi ne makasudin tsari na demokradiyya ba.
Sai dai duk da Malam Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar ta APC na ƙasa, na kore zargin karfa-karfan ne. Da cewar masana, ai salon siyasar jagoran gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ita ta sanya shi zuwa yanzu ke karɓar waɗannan manya-manyan 'ya'yan jam'iyyun adawa domin dai fatan samun buƙatarsa ta biya na sake kasancewa akan karagar shugabancin ƙasa a kakar zaɓe, wanda yake da muradin ci gaba da jagorantar ƙasar. Kamar yadda Ibsa Bashir Hayatu Gentile ke ƙarin haske.
To dunan da kamfin da ake yi ba na Allah da Annabi ba ne. Da kamfin ne na kowane gwamna yana tsoron ya rasa abin da yake samu, ba dan Allah suke yi ba. Kana samun biliyan 4, tunin biya sa duk wata kana samun biliyan 12. Ita take kallo ba al'umma ba. Shi isa a tsarin yanzu shi Tinubu buƙatar tana biya. Ba wani tilastawa da yake yi. Bature ce "Scratch my back, I'll scratch your own." Shine idan kai mun zan maka. To yana ba su kuɗi, su kuma suna cewa za su taimake shi. Saboda haka a matsayin wanda yake ganin cewa ɓangaren Yarba ne kawai yake da assurance a Najeriya, sai arewa suka zaɓe shi, kuma shi ya san yawa arewa laifi.
Ba wai gwamnoni kaɗai ba, wakilai zauren majalisar dattawa, wakilai a zauren majalisar wakilan ta tarayya, ga ɗaiɗaiku waɗanda ana ganin sun hau madafin ikon a bayan sun sauka amma suna tsallakawa APC, su kuma wanda ta goma shi ko riba suke samu daga gwamnati?
Salisu, ba cinya ba kafa baya. A siyasar Najeriya yanzu, idan gwamna baya son ka, baka takarar state assembly ba. Idan gwamna baya son ka, baka takarar House of Reps ba. Ko tsohon gwamna ne kai, in gwamnan ka baya son ka, baka takarar sanata ba. Zaka tun daga abin da gwamna yake so sai a riga gwamna ma rangwada. Gwamna ga abin da yake so, a tafi APC, a tafi wurin Tinubu, dole ka yadda. In ba ka yadda ba za ka zama victim, domin gwamnan zai kawo sabo. Tinubu bai tilasta wa kowa ba. Ina so jama'a san wannan kuɗin da yake dankara wa gwamnoni ne. Gwamnoni suke so su nuna mar rigataran gwada cewa duk we stand with your mandate, abin da kake so muna so, domin gwamna yana tsoro in ya rasa wannan damar ta gwamna, wancan kuɗin da yake samu bai samu ba. Kuma Tinubu na gaya ma ba Buhari ba ne.
To ya za a yi da bukatun al'umma kuma, tunda dama ana yi ne don su?
Kai ne ka san wannan. Duk wani mai mukami ne da yake da mukamin yanzu. To da ba za ka ce gaba ɗaya kai musu kuɗin goro ba. A cikin su wakilan jama'ar akwai na kirki, musamman idan kana magana da su ko kuma kana ganin abin da suke yi. Amma wanda kare ne ba barawa babu.
Malam Bashir Hayatu Jantile, mai sharhi akan al'amuran siyasa a nan jihar Kano. Amma duk kuwa da wannan hange da masanan ke yi, akwai waɗanda ke ganin cin ta wurin samun nasararsu a babban zaɓen na ke tafi da tsohon wanda ya yi wa jam'iyyar Labour takara a kakar zaɓe ta 2023 da ya gabata, Peter Obi, ya ce halin yanzu ya riga ya gama yin nazari ganin hasken samun nasarar zaɓen shekara ta 2027 da ake fata, duk kuwa da salon irin karfa-karfar gwamnati mai ci na yi wa waɗanda suke yin hamayya da ita, kamar yadda guda daga cikin hadimansa Dr. Yunusa Tanko ke faɗi.
Peter Obi yana nan tsayin daka akan bakansa cewa zai tsaya takara na kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Babu wani lokaci da ya ce zai goya wa wani baya ko kuma ya daina takara. Babu wani lokacin. So saboda haka a Najeriya a yanzu inda ake maganan nan, yau ina maka magana ne daga Anambra garinsa. Muna nan muna shela akan ɗan takarar gwamna Mr. George Moghalu. To jiya muka bar juna, kuma a lokacin da muke tare da shi ya fito ya bayyana wa mutane cewar zai tsaya takarar shugaban ƙasa tsayin daka, babu wani miskila. Saboda haka babu wani lokaci da ya faɗi cewar zai tsaya wani ko kuma zai goyon wani baya. Wannan ƙarya ce, ba a faɗe ta ba, bai faɗe ta ba.
Za a iya cewa to ku ƙarƙashin wacce jam'iyya shi Peter Obi zai yi takarar, duba da ana ganin an rasa gane ina ya dosa?
A yanzu dai Peter Obi shi memba ne na Labour Party. Babu lokacin da ya canja jam'iyya. A lokacin da kuma in ya so ya canza jam'iyya, duk kowa zai sani.
Dakta Yunusa Tanko, guda daga cikin masu magana da yawan Peter Obi na jam'iyyar Labour. Amma kuwa duk da irin wannan ganin halin da manyan jam'iyyun ƙasar nan ke ciki na rigingimu, Hatta ta sanya wasu ke sanya takalman su ficewa zuwa jam'iyyar da suke ganin za ta zama musu mafita. Da kuwa nan jihar Kano akwai 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya irin su Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, wanda ya shigo da bayyana cewa halin da jam'iyyar PDP take ciki babu waɗanda suka haddasa mata faɗawa wannan yanayi face irin su tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, bisa wasu hujjoji da ya ƙugu da su.
Duk wanda suka taimake ka sai ka bata da kai su. A yanzu duba Ganduje, lokacin da ka zo takarar sanata shi ya taimake ka, shi ma firamare, shi ya ma sakandare, duk abin da ka sha da zaɓe wallahi Ganduje ne yi masa. Allah isa ya ci zaɓen Ganduje ne sila. Amma da ƙarshe yaya suka rabu da shi da Ganduje? Dutse baran baran suka rabu da shi da Ganduje.
To kai mai garin gamin ka da shiga abin da ba hurumin ka ba?
A'a, ya babu hurumi na ba ne, dan siyasa ne ni, dan jam'iyyar PDP ne ni. Me ya jawo ma PDP kansa, chronic kansa, ai shiga shekaru ita ce PDP ta mutu, kullum fita ake yi tunda ake ce ina da mukami a cikin jam'iyyar PDP. Idan ka dubi Kwankwaso me bai masa ba, har white paper yau Kwankwaso ta ƙarya da Allah ya wanke Kwankwaso ya tsaya da takara an ci, shi ya tsaya takara ya ci, har yanzu shekaru bai taɓa tsayi da mutum ya ci zaɓe ba. Yaya za a yi ara getso ibi ka lissafi abin da ake maka magana kai shi ne. Ina mai tabbatar maka Tukur Ladan ana ce arba ya zama ukulu biddini, ya kamata ma Tukur Ladan wala ka zo ka riga bashi ilimi dan ya karu. Abin da ake magana shine Kwankwason kuma zai bashi takarar sanata, ya bashi komai an yi haɓa shekaru. To yanzu me ya kai shi ma gurin Tinubu? Me yake nema a gurin Tinubu? Sai Sai shekaru din jam'iyyar zai siyar.
a gurin Tinubu? Wace shaida ka riƙa ka ce malam yana zuwa gurin Tinubu?
Duniya a tafin hannu, duk abin da kai sai an ganka wala kamar walƙiya ce.
Idan kuwa muka leƙa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ƙaramar hukumar Dala, wata sabuwar dambarwa cikin gida ce take neman barkewa. Ko a wannan rana mun karɓi bakuncin Abdulaziz Ili Dambazau da yake zaman sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, da yake miƙa godiyarsu bisa ga yadda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa 'ya'yan wannan ƙaramar hukuma tasu a makamai daban-daban, sai dai a cewar su kwalliyan har yanzu ta kasa biyan kuɗin sabulu na ta.
Ka sa mana street light mai girma gwamna, ka taimake mu mai girma gwamna, ga tituna kan ne mana, ga na ƙofar Mazugal, ga na Gwammaja, har izuwa abin da ya tafi Goron Dutse. Mai girma gwamna, ga shi ka mana kwamishinoni har guda huɗu a karamar hukumar Dala, wanda guda ɗaya an sami ibtila'i yanzu baya nan, saura guda uku. Akwai Abdullahi Waiya, ya taimaki yan rediyo, ya taimaki yan dangwale, kuma yana ci gaba da taimakon su, kai ma yana taimakon ka mai girma gwamna. Sannan ga Dr. Tahir M Hashim, shi ma yana taimakon ka mai girma gwamna. Kwanan nan ma ya ɗauki wajen mutum 40 ya ba su ofa a karamar hukumar Dala. Amma sauran jagororin namu da kwamishinan tsaro mai girma gwamna ba abin da zamu ce a kansa, domin shi ya ƙi gamu ma bare ma mu sa shi ma ya taimaki yan jam'iyya. Mai girma gwamna, ga dan majalisar mu na jihar Kano Lawan Usaini, shi ma ya ƙi ya taimaki yan jam'iyya, ya ƙi ya taimaki yan dangwale, ya ƙi ya komai mai girma gwamna. Bisa zargi ma mai girma gwamna, jagororin mu na karamar hukumar Dala ban da waɗannan mutanen guda biyu kwamishinan da na gaya ma so suke su ka da kai a matsayinka na ɗan takarar gwamna 2027, haka so suke su ka da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na ɗan takarar zama shugaban ƙasar Najeriya.
Duk kuwa da irin wannan hatsaniyar cikin gida da su Abdulaziz Ili Dambazau daga Media Forum ɗin ƙaramar hukumar ta Dala ke faɗi, wakilin su a zauren majalisar ƙasa yabo yake sha ta bakin Usman Muhammad mai lakabin Sa'idin Madaki, shugaban ƙungiyar Madaki Aƙida, da yake cewa dole su gode wa Honorable Ali Sani Madakin Ginin, wakilin nasu na ƙaramar hukumar Dala, bisa wani aikin hanya da yake yi wa al'ummar mazaɓar Goburawa wacce ta taso daga filin Shinge zuwa titin 'yan Sumogal.
Shine babban matsalar mu a cikin wannan mazaɓa, zuciyar Goburawa, shine titin da ya tashi tun da kan Shinge wanda zai dire har wajen ƙarshen sa ya bi ta ɗoro mai gemu ta naira da kwabo ya wuce gabaki ɗaya mazaɓu wajen guda shida duka a wannan wajen gabaki ɗaya fita da wannan aiki.
A kasancewar wasu suna ganin cewa titunan da yake yi ba su da ƙwari, ya zaka da masu waɗannan
Ai babu wannan magana, titi ba shi da ƙwari. Duk wasu ɗan majalisa da kaje yana magana yana titina, yanzu ya ga da ake titi, titi ɗaya a madadin titina 10 sai Aliyu Salma da Gingini a maka drainage. Ka koma ka ɗauko kan kwana ta dagacin yan mata wanda ya fita ƙofar gidan shi ciyaman mai ci na yanzu, kaga titi ba inda ya kwarzane. Ka ɗauko na Dukawa ba inda ya kwarzane. Yau gashi an zo tsakiyar Goburawa, zuciya Goburawa an fasa ta, an zo an zuba titi, katotan titi wanda ba a taɓa irin shi ba karamar kuma Dala. Ba abin da za al'umma Goburawa suke su buƙata illa ma ɗaki kurun kus, Dala ta zama taka.
Ana ganin kamar ayyuka irin waɗannan wani lokacin akan ɗebo su kuma sai a ji shiru an daina. Yaya batun tabbaci na wannan aiki?
Ai shekaran jiya jiya nan muka zo muka auna, yau mun zo mun kaddamar. A yanzu nan ana ci ana aiki daga wajen aikin mana taho nan. Ai mai faɗa da cikawa aka ce shi fa in ka gan mu a waje kawai mun zo ne mu kaddamar ko mun zo mu buɗe, shine aikin ma da ake kawai.
Ba wai iya Usman Muhammad mai lakabin Sa'in Madaki ne kaɗai ke yaba wakilin nasu ba, su ma mutanen Nasarawa sun zo da irin nasu salon. Ta bakin Yahuza Makutar mai lakabin Goma da Goma, sakataren NNPP Kwankwasiya Media Forum na ƙaramar hukumar ta Nasarawa, da yake cewa kaf ƙananan hukumomin jihar Kano 44 babu wani ɗan siyasa da ke shimfiɗa ayyuka da suka shafi ci gaban rayuwar al'umma kamar gwaninsu Honorable Hassan Shehu Usaini.
Wani ɗan majalisar tarayya ne yake aiki irin namu na Hassan Hussaini, wanda in ka duba shine yake aiki irin na injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine yake aiki irin na Alhaji Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna? Domin Hassan Hussaini member House of Reps, mu a Nasarawa ba mu taɓa yin ɗan majalisa irin Hassan Hussaini ba. Ka auna ɓangaren lafiya ga yadda yake taimakon lafiya, ka duba ɓangaren ilimi yadda Hassan Hussaini yake taimakon ɗalibanmu masu neman ilimi tun da kan firamare zuwa high institution. Sannan ɗan majalisar mu na tarayya Hassan Hussaini shine mutumin da yake sama wa matasa aikin yi permanent and pensionable. Domin yanzu idan na ce zan duba ma ɓangaren iya mazaɓata ta Ƙaura Goje, akwai wanda na sani mutane matasa wanda ya sa musu aiki permanent and pensionable.
Anya ko ba za a ga kamar soyayya ko kuma hamayya ta rufe ma idanuwa ba idan ka duba raguwar aikace-aikacen da wakilai ke yi? Mu ɗauka misali ma Bichi ɗin nan, ana ganin aikinsa yayi tasu ne yayi ma tarago ake gani.
To in ka ce a ɗauki na Bichi, ina so ne amfani da wannan dama an gaya maka cewa ɗan majalisar Bichi kusan yanzu yana shekara wajen 8 ko kusan ta 12 ma. So in ka je ƙaramar hukuma ta Nasara, wannan shekara 2 nake ma magana, yayi aikin da 'yan majalisa guda 5 ba su irinsa ba.
Ka rage daga 44 ka dawo 5 kenan.
Portfolio local government, har waɗanda ba 'yan Nasara local government ba suna amfana Hassan Hussaini.
Malam Yahuza Mukutar mai lakabin Goma da Goma daga Kwankwasiyar ƙaramar hukumar Nasarawan Hassan Shehu Husaini. Shi kuwa Auwalu Bala Makwarari farin cikinsa yake bayyanawa bisa amsa kiran da gwaninsu Alhaji Sa'idu na tsayawa neman takarar ɗan majalisar tarayya ƙananan hukumomin Wudil da Garko, bisa gazawar da suke cewa ta bayyana ƙarara ga wanda yake musu wakilci a waɗannan ƙananan hukumomi.
Duba da ɗan majalisar kai sun ce ya gaza. To 'yan Wudil da Garko suna ta waya, suna ta godiya, suka ce su addu'a da suke ta yi Allah ya taimake su, wannan bawan Allah ya amsa, domin idan ya amsa magana ta ƙare. Duk da Garko za su fito su yi masa ruwan ƙuri'a, duba da sun ce biki za su rama, domin mutum ne shi mai amana, mai zumunci, mai karamci, jajirtacce, wanda kuma yake son al'umma. Gaisuwar mutuwa, rashin lafiya, ɗaurin aure, haka yake taimakawa. Shi isa muke son al'umma Wudil da Garko ku ci gaba da addu'a da kuke. Alayhi Sa'idu dan Yarabawa daga Allah ne inuwa mai sanyi zai amsa muku, kuma zai zama ɗan majalisar tarayya bi iznillahi. Domin jagora injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya san ƙoƙarinsa da jajircewarsa. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya san ƙoƙarinsa da jajircewarsa, su kansu za su yi na'am kuma za su yi munna. Shi sa muke kira da mutane wanda suke makusanta nasa, musamman Alhaji Bala Yalo mai magani. Kamata a gaya wa mai gida saƙon yan Wudil da Garko sun ce suna roƙonsa ya amsa domin biki za su rama, domin ɗan majalisar kai shekara da shekaru tun da ita fi sun ce baya iya tashi a majalisa ya kawo kudiri.
Awalu Bala Makwarari daga jam'iyyar APC da jam'iyyar tasu tsawon lokaci ta ɗauka ana fafatawa a ƙaramar hukumar Tarauni tsakanin magoya bayan gidan siyasar M Nasir Ja'oji da na tsohon wakilinsu a zauren majalisar wakilai Honorable Hafiz Kawu Tarauni, wanda ko a yau ma mun karɓi bakuncin Comrade Khalid Fara'a, wanda ya shigo da cewa ya zama wajibi a ɗauki matakin daƙile wariya da bambance-bambancen siyasa da jagororin jam'iyyar tasu ta APC na ƙaramar hukumar Tarauni ke nunawa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar tasu.
Kira da uban jam'iyyar APC na karamar hukumar Tarauni Alhaji Tallami Unguwa bisa irin abubuwa da suke faruwa jam'iyyar na karamar hukumar Tarauni wanda muke ganin na rashin adalci ne da nuna son kai da wariya. A baya Ahmad Aruwa PRO na jam'iyya ya yi wani abu wanda ya danganci Nasir Ja'oji. Kuka haɗa kanku da kai da makarrabanka da yaranka kuka nuna cewa bai daidai ba, sai ya zo ya nemi afuwa ya bada haƙuri, kuma alhamdulillah ya bada haƙurin na to yanzu ga gaba ta zo, yaranka ɗan uwanka na jininka da ka zo ka bankara ka danna kowa ka sa sai da ya zama shugaban jam'iyyar APC a karamar hukumar Tarauni, duk da cewa bai cancanta ba, amma ka zamar da shi saboda yadda kuke nuna iko da wannan jam'iyyar a karamar hukumar Tarauni. To lokaci yayi yanzu da yayi irin wancan laifin da Aruwa yayi a baya wanda kuke zargi, domin shi kama sunan dan takara yayi wanda yake so ma akan kansa a karamar hukumar Tarauni. Shi yasa muke ta kiraye kiraye akan cewa ka fito da kai da mukarrabanka da wannan yaran naka wanda kake juya su, kake sa su su yi abin da kake so a jam'iyyance, kake sawa su kin abin da duk baka so a jam'iyyance. To ka fito ka hukunta mai kuɗa Ali bisa wannan laifin da ya na nuna cewa ga ɗan takarar da yake so a madadinku. Don haka idan har adalcin kake so ya tabbata, to gaba ta yi ai masa hukunci. Idan kuma baka fito kai masa hukunci ba, to mun san cewa wannan wariyar launin fatar da ake nuna mana a jam'iyyar APC ta tabbata.
Da fitar Khalid Fara'a daga gidan siyasar M Nasir Ja'oji, sai muka karɓi bakuncin takwaransa Bashir Shata Kabo, wanda ya shigo da faɗin cewa ai duk irin hatsaniyar da take faruwa a ƙaramar hukumar ta Tarauni a jam'iyyar APC, babu wanda ya zama kanwa uwar gami gurin ta'azzara ta face M Nasir Ja'oji, bisa wasu hujjoji da yake faɗi.
Yanzu a ƙaramar hukumar Tarauni nan, Hafizu Kawu tsakaninsa da wannan Ja'ojin, ka san kamar akwai ne da babu. Wannan mukamai da aka yi masu, kaga ya tabbata cewar na mukamin Hafizu Kawu shine mukami na gaskiya, shine mukamin da doka da oda ta san da shi. Gashi shugaban majalisar dattawa a Fabio Chief ya ɗauko sunan nan ya karanta, ya ce shugaban ƙasa ya turo masa da sunan Hafizu Kawu, sai da ya ce Chief Hafizu Kawu ONI, sai da aka faɗi mukamansa kwandala kwandala wajen guda 60. Amma kai har yanzu ba mu ji inda aka faɗi inda takardar kama daga ina ta fito, daga ina za ta ba, ko majalisar Sa'ara Getso ba a kawo wannan takarda taka aka karanta ta ba, ballantana a kai ta majalisar jiha ko majalisar tarayya ko kuma a kai ta majalisar senate. Kaga cewar wannan tsarin a ƙaramar hukumar Tarauni, duk mai hankali ya tabbata cewar Hafizu Ibrahim Kawu shi shugaban ƙasa ya sani, shi aka sani da cewar mai mukami ne wanda yake mai daraja, wanda ake shine za a sa a gaba a matsayin jagoranci.
Wani idan ya ji kuna ta irin wannan ta da jijiyoyin wuya, wani zai ce anya ƙaunar jam'iyyar APC ce kwan a gaban ku.
Ba dole a ƙaunaci jam'iyya ba, an ɗauki mukamin Hafizu an kai shi, shi bai san komai a tsarin nan ba, ba fa wani abu ba, kawai daga shigowa ya ga ana siyasar nan, ka je ka APC nan, ka gudu, ka koma Kwankwasiya, ka ƙara dawowa. Maimakon ka tsaya a baka katin jam'iyya ma a fara sanin ka a jam'iyya, a zagaya da kai a layin ku, kawai ka fito ka ɗauko wasu 'yan kiyakiya wasu za su tallata ka. Mun gaya ma tsakaninka da Hafizu Kawu kamar akwai ne da babu.
Duk kuwa da wannan hatsaniya da take faruwa da su Bashir Shata Kabo ke kai ɗauki ƙaramar hukumar ta Tarauni, za a iya cewa tana neman ta kawo ƙarshe, duba da a wannan rana muka jiyo taron wani gangami da 'ya'yan jam'iyyar APC ta Taraunin suka kai wa jagoran siyasar ƙaramar hukumar, wato Talla Muhammad Mai Unguwa, na taka birki akan wannan al'amari tare da jan kunnen magoya baya kada wanda suka ƙara ji ya furta wata kalma marar daɗi akan ɗan jam'iyyar tasu ta APC.
Wannan yaran guda biyu, duk wanda ya ce maka ni a matsayin na jagora, kowa a cikin su nawa ne. Kuma duk mafi yawa duk an ka duba ba wani abu ne ganin cewa suna da kuɗi, suna da abin da suke suna bayarwa. Misali, ka tashi ka tafi gidan Mara Nasir Ja'oji, kai addu'a, ka ce Allah ya ida nufi, Allah ya bashi. Ka zo wani taro shi kuma wanda ba gidan shi Nasir Ja'oji ba, gidan magoya bayan Hafizu, ka ce Allah ya dawo da Hafizu kujerarsa. Da tafi inta da rai bai ɓaci ba. So da nake bewa shugabannin mazaɓu da na local government, kowa ije ya kare mutuncinsa. Ku ne iyayen jam'iyya tun daga ƙasa, saboda ka kai a matsayinka na shugaban jam'iyya daga yanzu ina ba da umarni kada ku ƙara zuwa gidan kowa a wannan ƙaramin hukuma. Hafizu ne, Manasu Ja'oji ne, ko ma waye izo ofis ɗin nan, wannan ofis ɗin wanda ya sai cikin rediyo, ai wane ciyaman ɗin jam'iyya akwai wanda suka sa shi, shi zo ce ciyaman ɗin jam'iyya na ƙaramar kuma Taroni, je ka zage wane ko kuma ka yabi wane ko kuma ka ki wane. Ai matsayi na ya wuce haka. Idan ina sawa a je ai wani abu ba mai kyau a jam'iyya ba, sun ba kowa sani. A je a gaya wa mutane cewa mu zaman lafiya muke nema a wannan ƙaramar hukuma. Da Hafizu Kawu da Man Nasu Ja'oji, ni a gurina duk ɗaya ne.
Jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, sai dai kuwa duk da wannan yunkurin kiran tsagaita wuta da yake yi ga 'ya'yansu, bai hana irin su Abdullahi Musa Gwale ke shigowa da yin jan hankali, inda yake bayyana cewar matuƙar shugabannin jam'iyyar tasu ta APC ba su yi karatun ta nutsu ba wajen ɗinke barakar da take tsakanin 'ya'yansu ta hanyar baiwa gwanin sa Sanata Barau Jibrin takarar gwamnan jihar Kano, to fa akwai yiwuwar za su tsinci Talatar sa Laraba.
Abu na farko, haɗin kan shine babban nasara, domin in baka haɗa kai ba, ba za ka iya tarar abokan adawarka ba. Sannan na biyu, kowaye mutum ya san wanda ya fi shi. Dama ce Allah ke jujjuya ta ga mutane. Ta iya yiwa jiya wane yana da capacity iri kaza, yana da dama iri kaza, yau kuma ya zama ba shine da wannan damar ba. To yadda mutane suka haƙura jiya, ko da sun ji daɗi ko da ba su ji daɗi ba, suka ƙaddamar da kai a kansu, ku yadda kuma wanda kuke bi za a iya kaiwa wani gaci da zai yiwu ba shi ya kamata a sa a gaba. So da in za a tsaye da ɗan takara, ana kallon abubuwa da yawa waɗanda ake kalla don a tsaye da mutum a matsayin takarar gwamna ko matsayin takarar shugaban ƙasa. So da haka idan Allah bai ba naka ba, ka yi haƙuri ka zo a yi harka noman gandu ne, kowa zai amfana idan gwamnati ta zo mai adalci wacce za ta tausaya wa mutane, za ta sauƙaƙa wa mutane. Ina da Yaƙinin za a samu abin da ya kamata a samu. So da haka ni a jan hankali na ga jagororinmu shine a maganan nan a haƙura a kawo Sanata Barau Jibrin a saka a gaba a matsayin wanda zai wa jam'iyyar nan takarar gwamna.
Za mu karkare shirin da leƙawa ɓangaren 'yan kasuwa, inda muka karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Kana Baro Kwana Singa, wanda ya shigo da yin bangajiya ga ɗimbin waɗanda suka sami damar halartar taron wayar da kai da hukumar hana fasakauri ta kwastam ta shirya haɗi da hukumar hana cin hanci da rashawa ta ƙasa wato EFCC.
A madadin President na Kano Chamber of Commerce, Ambassador Alhaji Usman Hassan Darma, muna miƙa ban gajiyan ga kafatanin manya da ƙananan 'yan kasuwa da masu masana'antu, da fatan kowa kuma gidansa lafiya daga wannan wayar da kai da aka yi da sensitization wanda hukumar kwastam da hukumar EFCC suka gudanar a hotel na Tahir na satin da ya gabata. Hakika wannan ci gaba ana samun sa ne ƙarƙashin haɗin kai da aka samu na ɓangaren iyayen kasuwa da ita wannan cibiya tamu da Chamber of Commerce mai albarka da kuma shi controller na custom na nan Kano da Jigawa. An fito da abubuwa a zahirance wanda ita hukumar kwastam ta fito da manhajoji wanda za su daɗa taimakon al'amuran kasuwa da kasuwanci, musamman wajen shigar da kaya da fito da su. Wannan abubuwa ne waɗanda idan al'umma muka fuskance su muka ba su haɗin kai za su daɗa sauƙaƙa mana.
Abubakar Abdullahi Kana Baro Kwana Singa, guda daga cikin 'yan siyasa kuma 'yan kasuwa a nan jihar Kano, wanda kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokanan aiki da suka haɗar da Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi, sunana Adam Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.